Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Waye? Waye?
Ni ne.
Na godan ne?
Eh, ni ne.
Ah, waye ka ce kai ne ma? Bismillah, shigo.
To.
Ga wannan situation ke zo ya ringa dukan ƙofa ka.
Ka sa na wahala na biyo har inda kake, oga.
To ba arziki ne kaka ba.
Haba oga, abun da aka duba a gani.
To kai ya ogan naka fi ka hankali ne. Kai ga ka sun komai mai da kai, zauna da Allah mu yi magana.
To ya.
Ya hanya?
Ki akalla wallahi.
To madalla.
Madalla.
To. Gata.
To.
Yaya?
To. Oga, ka san farashin dai ko?
A sai ka faɗa.
To shi kenan. Kar ka damu. To.
Wannan shine farashin ne ko?
Shine farashin, oga.
Wannan ba matsala. Ba matsala, a buga.
To amma oga, duk dala ɗaya za ka rage min ₦5 a ciki.
Na menene?
Sai da ka san yanayin abun ne, yanayin kasuwan sai a hankali.
Kaga ka zauna a Lagos ka ganni a nan gurin baka isa kai mun fashi ba. Me dalilin naira biyar biyar? Faɗa mun dalilin.
Ta yanayin kasuwan ne, ka sani oga.
Ka faɗa, alfarma kake nema, in ba alfarma kake nema ba.
Alfarma nake nema.
Ai shine ba matsala, za a ciccire maka. Buga. Buga. Ta
Sai dai na ma amma transfer.
Wato kun shirya da barayi za a ɗauke ya ka bani cash. Sai dai a baka account. Eh, sai dai a baka account. Gashi nan Taj ne.
Okay. Ba na.
Eh. Yau.
Me sunan bankin?
Ai shi ne na ce ma Taj ne. Ah. Na godiya ne?
Shi kenan, gashi.
Duk kun gudo kun ba arewa kun zo nan kun tare, wallahi tallahi.
Ba za ga alert ya shigo.
A bai zo fa.
To ƙara duba dai oga, yanzu na tura
Yau yau.
Ka san fa tsari ne dai sai Dubai. Yanzu oga, in mun ya abu ya
Ka ga, kwantar da hankalinka, ni zan kira ka da Amma wannan sunan naka na goda ka canja shi mana.
To ba wani abu oga. A ba wani abu oga.
Me sunanka na gaskiya ne?
Ya sunana Muhammad.
To, Muhammad.
Yi wallahi.
Babban suna.
Wallahi.
Eh, to na gode.
Yauwa, ba wani abu.
To madalla.
Na gode.
Kaga ga duk wani dan arewa ka gana nan.
To ba wani abu.
Yawwa. Yawwa. Kuɗi sun tabbata. Ga su dandam a account. Kaji yadda nake ji na wallahi, tafiyar ma ta kama ta fara samuwa a gurina.
Hello Muktar ya?
Abdul, ya kai ne?
Wallahi lafiya alhamdulillah. Yawwa, ɗazu Alhaji ya kira ni a waya. Na je kuma takanas ta Kano na same shi, ya kuma faɗa min yadda kuka yi. Wai me matsalar ne ne?
Kawai na gaji da harkar kasuwan nan tasu. Shi sa na ce nemi wani yaron, ni na gaji.
To yanzu Muktar, in ka bar kasuwancin nan me za ka yi kuma?
Akwai abubuwan yi da yawa mana Abdul. Kai ma kwanan nan nake so ka bar kasuwan nan. Insha Allah zan samu wata 'yan miliyan 2 in manna ma.
Ka je ka nemi wata harka ka fara yi.
Kai matsalar ka kenan wallahi tallahi. Sai ana magana serious sai ka kawo wasa a cikin al'amuranka. Yanzu ina za ka samu irin wannan manyan kuɗaɗe, Muktar?
Kai Abdul, kuɗi ba matsala ba ne, za a samu. Kar ka damu. Yawwa, gara ma da ka kira ni. Ina mota na ta ɗan gidan Alhaji Yazid da yake layin mu?
Eh, na gane motar. Ya aka yi?
Kai, ai ina son motar na, Abdul.
To, kana son wannan motar? To ba matsala, ai lokaci ne, in Allah yadda za a yi abin da ya fi haka ma za a iya a samu.
Ai lokaci yayi, Abdul. Ku me yasa mutane kuke son tura lokaci gaba ne?
Ban gane abin da yake nufi ba.
Da Allah kaga Abdul, ka je ka yi magana da Alhajin su baka lambar su, ka ce su kawo ma irin motar su kuma su baka account number a tura musu kuɗin, su faɗi farashi ya tura musu kuɗin su.
Kai babbar matsala ta da kai kenan wallahi. Kai sai ana magana serious kawai sai ka dinga sako wasa a cikin al'amuranka.
Abdul, ba da wasa nake ba, da gaske zan siyi motar nan.
Wai Muktar, kai ɗin da na san ne kai ne zaka ce zaka sayi irin wannan motar?
Kaga malam, ka fidda shakku. Bayan motar ma akwai abubuwa da yawa da nake so in siya 'yan kwanakin nan. Amma ina bin komai a hankali ne.
Lallai fa Alhaji fa yayi gaskiya fa kenan.
Alhaki, alhaki.
Ya malam, sai ina kenan?
Zan je waje ne, zan ɗan kama ruwa.
Shi ban ɗakin ka me yake yi? Duk girman ban ɗakin ka da faɗinsa ba za ka kama ruwa a ɗakin ba sai ka fita waje?
Yanzu kai sai in yi alwala a ban ɗaki, sallan ma kuma in zauna a ɗaki in yi ta, sai ka ce ba musulmin kirki ba. Duk irin wannan kiran sallar da ake, ai ya kamata in je in bi jami'i.
A to me haɗa sallah da ban ɗaki? Ca kai ba za ka fita ka kama ruwa, ba ca kai za ka je kai sallah ba. Kakka raina mun hankali. Tun da na kama ɗaki a nan gurin ni ban taɓa jin ka fita sallah ba. Saboda ka ji ana kiran sallah shine yanzu za ka fake irin ni za a yi wa kita murmura.
Yaron wan kaza, duk za ka gama iya shegenka, haka za ka ganni, haka za ka bar ni.
Yaro man kaza? Ah, Alai Sada kenan.
Eh.
Alai Sada. Na san baka sani ba. To na yi baki a cikin ɗakina. In ma baka sani ba to yanzu ina gaya ma na yi baki a ɗakina.
To kai, wai kai ina ruwana da bakinka? Su bakin naka kai ta yin su mana, sun shafe ni ne?
Sun shafe ka. Babban edita da nake aiki a gurin shine ya zo ɗakina. Kuma ya zo ne neman magana a kanka. Na ce masa ya bani kwana 2. Yanzu da na fuskanci sata fita ka fara yi, ka zama mace mai sata fita, to okay, bari yanzu zan maganin ka.
Kai?
Wallahi yanzu zan maganin ka. Wannan na kwana biyun a minti 2 za a gama shi.
Wai kai?
Labarin naka. Wai.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa.
Kaga, da Allah sauke wayar, daina kiran nan, sauke wayar, za mu daidaita. To Allah ka sauke, ana ma magana.
Kana ji tana ringi.
Na ji.
Na ɗauka ai ka ɗauka fim ɗin zai ci gaba da tafiya ne, ba kai ne kake bada umarni ba, to ni nake bada umarnin fim.
To ka kwantar da
Dan haka ka ƙyale ni in kashe boss, ni kuma kai kake so kashe kashe.
Kafin ka kashe boss ɗin yanzu dai.
Ba kai zaka faɗi yadda za yi ba.
To.
Ba ka da umarni a nan gurin, ni ne da umarni, ka koma ɗakin ka.
Na?
Ka koma ɗaki.
In koma ɗaki?
Fita.
Ah.
Wallahi sai fita.
Ah.
Yawa abin nan. Da rashin mutunci wallahi yanzu. Da kuɗin a cikin ɗakin ka zauna kana cin wani abu, ai sai na gama tatsa abin da ta tsawon wallahi.
A yau ne hukumar 'yan sanda suka kama wannan mutumin da ya ƙwamushe kuɗin ɗaliban makarantar sakandire na jarrabawar share fagen shiga jami'a.
Me haka? Kada mutane da rediyo. Kai baka gajiya ne?
Haba Gali. Ya za ka ƙwace min rediyo? Baka ji an ce an kama wani mutumi? Ka sani ko Alhaji Sada ne aka kama?
Ka ji shashasha. Kai da kake jin rediyon ma baka san ma me ake faɗa ba. Malamin makaranta aka kama, ba Alhaji Sada ba.
To duk dan an ce malamin makaranta, ka sani ko sun yi ɓadda kama ne?
Ba shi ba ne wallahi. In zaka tura wannan biredin da ruwa malam kawai ka tura. Wannan shashancin banza.
Gali, ka san wani abu ne? Hai. Gali, ina mai tabbatar maka duk ran da na ji an ce an kama Alhaji Sada, to da ƙafa na zan kai kaina wajen hukuma. Saboda ni na tattara komai na bayar, ban sani ba ko kai ka ci wani abu. Yadda ka nan.
Kaga halin da ake fama ko? Yanzu a gaban ka ya sake faɗuwa, sai da muka yi masa allurori da dabaru sannan muka shanyo kanshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu likitan, menene mafita? Babu wasu 'yan dabaru da za ku yi kafin kuɗi ya samu?
Duk dabarun da za mu yi mun riga mun yi shi. Mafita ɗaya ce kawai, a je a samo kuɗaɗe, a zo a samu a yi masa aiki. Saboda cutar zuciya ba kamar sauran cututtuka ba ne, idan ba a kiyaye wa ƙa'idodinta ba, to za a iya samun matsala.
Magana ta gaskiya, tafiya zan yi.
Za ka tafi? Za ka tafi ina?
Zan bi shawarar mai gidana mana. Wannan ɓuyan ba shi da amfani, kuma ba shi ba ne mafita.
Wallahi Gali, babu inda za ka, muna nan.
Ban gane babu inda zan je ba. Ɗaure ni zaka ko kuma turke zaka min a nan?
Babu abin da zan ma, amma bai yiwuwa ka bar wurin nan ka je a kama ka ka zo ka tona mana asiri.
Kai malam, na san takuna. Kuma shi kanshi mai gidana inda ya san da matsala ba zai ce na dawo ba. Kai a baya ba kai kake cewa zaka tafi ba, ni kuma ina hana ka.
Gali, wannan daban ne. Ka sani ko an haɗa baki da mai gidan naka ne ana ma shigo shigo ba zurfi, kana zuwa kwalasi sama da kai.
Wani lokacin mamaki kake ban wallahi. Sai a yi ta ƙoƙarin fahimtar da kai, amma kai kuma sai ka yi ta turjiya.
Ai na ji kana wata magana ne. Kana da tabbacin cewa idan har Alhaji Sada bai shiga hannu ba muka bar wurin nan, wallahi ba ƙaramin wahala za mu sha a gun mutanen nan ba.
Haka ne. Amma tunda Alhaji Bala mai ce na zo, na san tabbas akwai wani abu da zai iya yi a kai. Ka sani tsohon yaronsa ne. Wataƙila ma ya biya min kuɗin da ake bi na duka. Tunda tsakanina da shi akwai amana. Alaba shi daga bayan ni da shi sai mu yarjejeniya yadda zan biya shi kuɗin shi.
Gali, ni ban hana a taimake ka ba. Amma kar ka manta, kai ne ka jawo ni ka kawo ni kamfanin Alhaji Sada. Amma sai yanzu da taimako ya zo, shine kake ƙoƙarin ka tafi ni ka bar ni a nan?
Fahad, ni ba maƙetaci ba ne. Inda ni maƙetaci ne ba zan baka dama sau lokuta da dama ba. Na maka alƙawari ko da na tafi ba zan manta da kai ba, kuma ba zan taɓa tona maka asiri ba.
Wallahi Gali, babu inda za ka, muna nan ni da kai. Kuma in gaya ma da kai ba za ka ƙara yin waya a wurin nan ba, balantana wani ya kira ka ya canza ma ra'ayi.
Ban waya ta, Fahad. Ban waya ta nace!
Ba zan bayar ba, Gali.
Hello, Daddy.
Na'am, barista.
Ina fatan dai lafiya, ba wata matsala ko?
Gaskiya na gaji da wannan halin da nake ciki. Ina ta fuskantar barazana kala-kala daga wurin mutane. Yau ma wasu zuwa suka ce in tashi daga gida, za su sai da gina a matsayin kuɗin da suke bin dadina.
Ka ƙara haƙuri, Daddy, kana ji? Ina ta iya bakin ƙoƙarina in ga komai ya zo da sauƙi. Kuma insha Allah komai ya kusa ya zama tarihi. Ka ji?
To sai yaushe, barista?
Very soon insha Allah. Kuma ka kwantar da hankalinka, zan zo gidan in same ka. Dan ba wanda ya isa ya tashe ka. Gida ma in taƙaice ma a hannun hukuma yake yanzu. Kwantar da hankalinka ka nutsu, ka ji?
To shikenan, barista. Na gode.
Rayuwa kenan. Wai yau ni ne na kai wannan tsawon lokacin ban sa daɗi na ida ba. Hello? Malam Abba, kana ina ne? Yawwa, to ka jira ni a wurin, ka jira ni da Allah, gani nan zuwa yanzu. Yawwa.
Abin da ya sa na nemi ka zo, saboda maganan ba ta waya ba ce, ina so in ji man hali na yara suke ciki.
Har yanzu wayarsa ba ta shiga, jiya ma wuni na yi ina kira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka kwantar da hankalinka, insha Allah yaran nan suna nan, za a same su, ba za su ta yara ba. Kuma insha Allah komai zai zo ya wuce kaman ba ba.
Fahad ɗin nan shine kaɗai yaro a wurina. Ban san yadda aka yi wannan kadara ya faɗa masa ba.
Ita jaraba Allah tana faɗowa akan kowa, ba wanda ya shige.
Haka ne.
Annabawan Allah ma sai da aka jarbe su jarabobi kala-kala.
Gaskiya ne.
Mai musu fatan cin wannan jaraba, kuma insha Allah za su dawo gare mu.
Ni dai na san ba za su dawo ba. Matuƙar 'yan sanda suna neman su wallahi.
Ogan nasu shine da matsalar, da a ce zai dawo su ma yaran za su dawo, domin shi ya ci kuɗin masu yawa ba yaran ba.
Wannan gaskiya ne, Fahad har yanzu ya ƙi kunna wayarsa kamar yadda nake gaya maka.
Kuskuren da yaran nan suka yi, sa hannun da yaran nan suka yi a wannan takardar. To insha Allah kar ka sa damuwa a cikin zuciyarka, ka kwantar da hankalinka. Tunda dai yaran nan masu suka ci kuɗin wancan, shi ogan nasu shine ci.
To, shikenan, Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amarin nan.
Amin Alhaji, amma dai ka daina sa damuwa a cikin zuciyarka, komai mai wuciya ne.
To, bari in tashi in kawo maka ruwan sha.
Daddy. Daddy.
Abba.
Kaga, ka yi haƙuri, ni fa ina ji a cikin raina cewa daɗin ka zai dawo nan ba da daɗewa ba. Wannan ce jibge kan naka da kake a cikin ɗaki san ba shi da ba abu ne mai kyau ba.
Wai yaushe? Sai yaushe, Abba? Yanzu ka duba ka ga kullum barista fa haka yake ce min, amma ko a waya na kasa samun sa.
Daddy, ina so ka san cewa duk kesin da aka ce EFCC sun shiga ba fa ƙaramin al'amari ba ne. Ina so ka san cewa idan mahaifinka ya buɗe waya yanzu fa za a iya tracking ɗinsa a duk inda yake a cikin faɗin ƙasar nan a je a kama shi.
Da gaske?
Eh mana. Ai kes idan ya je hannun gwamnati to kawai sai dai addu'a.
To, Allah fi da shi.
Amin ya Allah, shine kawai abin da za a yi masa addu'a.
Kaga Abba, da Allah ka dan samu ko drinks ne haka in samu in sha.
Kaka damu, bari in shiga cikin gida fito.
Shikenan.
Daman ko baka zo ba ina shirin kiran ka ko yau ko gobe, saboda an samu samun ci gaba a maganar sai da filinka.
Dan Allah dan Annabi yallaɓai, ku taimaka a sai filin nan. Wallahi ina cikin damuwa, ina cike da buƙatar son kuɗi.
Ka kwantar da hankalinka, akwai wani banki da suka zo nan suke buƙatar fili inda su gina branch ɗinsu. Suna da branch guda ɗaya a Lagos, kuma mutanen Arewa suna hulɗa da su sosai. Shi yasa suka ga ya kamata su dawo da wani branch nasu guda ɗaya a nan Arewa.
Alhamdulillah. Dan Allah yallaɓai, ƙoƙarin da za ka mun, su fara ba da shigar ciniki ko da miliyan 9 ne. In je in kammala matsalolin da suke gabana. Idan an kammala ciniki ya faɗa, sai a wanye.
Abin da kake nufi gaskiya ba zai yiwu ba. Su fa kamfani duk abin da za su yi sai a bisa ƙa'ida da yarjejeniya.
Gaskiya mun gaji tunda kun kasa kama mutumin nan, ku saka baki gwamnati ta biya mu haƙƙinmu kawai.
Gwamnati kuka ba wa kuɗinku da zai biya ku? In ba son banza ba ku je ku sa kuɗinku a wani business ɗin mana. Amma kun sa kuɗinku a inda kuke ganin ko bacci kuke zai na ƙirga muku riba.
Riba ai halak ce, sannan kuma wannan abin da muka shiga ai an daɗe da yi mana nisa a duniya.
To, A taƙaice dai DPO ya ce in ba ku haƙuri ku dakatar da zuwa har lokacin da hukumar 'yan sanda za ta neme ku.
Yawwa.
Kai, rabu da su, So suke kawai mu shiru mu daina zuwa bin ba'asin abun mu. In ya so daga baya su zagaya su karɓi wani abu su shiru da abun nan.
Su shiru da abu.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Eh.
Wannan shine zuwa na na uku. Ina zuwa neman ka yara suna cewa baka nan.
Kai dai bari kawai. Na je asibiti ne. Daga can na wuce kamfanin dillancin filaye.
Ya, an dace? Allah ya sa an samu mai saya?
Jikin malam sai tsananta yake yi. Likitoci sun gaya mun cewa ya kamata in yi ƙoƙarin kawo wannan kuɗi. In ba haka ba, wannan cuta ta malam in ba a yi aikin nan a wannan lokaci ba, in ta yi tsanani to za ta kai lokacin da ba abin da za su iya yi a kai. Na je kamfanin dillancin filaye sun ce mun ko da ma ban zo ba za su kira ni. An samu wani kamfani da zai siya, zai yi gidan mai. Idan Allah ya kai mu gobe, za a ban kuɗi na miliyan 100.
Alhamdulillah. Ai da yau da goben duka ɗaya ne idan an yi haƙuri. Allah Ubangiji ya kai mu goben dare da lafiya.
Amin.
Ina kuma za ka shiga?
Ina ba yara abinci ne.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Amin.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
Amma ai ba haka muka yi da shi ba. Ya kuma na kasa samun shi a waya?
Ok, oga. Ga nan zuwa. Ok.
Ka ji fa yadda muka yi da Muktar.
To, Alhaji kai dai oga ne, kuma dole sai kana haƙuri da halayensa.
Wallahi ba zan yadda da Muktar bai dawo gurin nan. Ya bar aiki a gurin nan. Domin kai ka san irin asarar da nake a wannan shago saboda rashin kaya.
To, Alhaji kaya dai kam dole Muktar zai kawo maka kayanka saboda abin da aka aike shi yake nan. Amma ni na san Muktar haka kawai ba zai ɗauki wannan hukuncin da ya ɗauka ba.
To kai me yasa kake shaidar wannan ɗan iskan yaron? Wanda ba komai a zuciyarsa daga ƙarya sai burace-burace.
Alhaji ba wai shaidar Muktar nake ba. Amma ni na san Muktar ba zai yi haka kawai ya ce ya bar aiki a wajen nan ba. Wala Allah ko ya samu wani aikin da ya fi wannan ne.
To ni dai ba zan yadda ba, oho wannan shi ta rage ma, ni dai ya kawo mun kayana da ya rage a hannunsa. Ko babu wani wanda zai zo ban haƙuri in dawo mu ci gaba da zama tare da mu domin ni na san halin shi.
To Alhaji, Allah ya iya mana, Allah ya shige mana.
Amin.
Gali! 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 Gali, wai ina kake ne? Haba Gali, kana ji ina kiranka ka shige ka yi shiru?
Lafiya?
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki Bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,